لهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا جماعة المسلمين، ku sani shirkan mushrikan farko, waɗancan waɗanda manzon Allah ya yaƙe su sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabban shi, suka yi gwagwarmaya wajen gudda su bayan ƙasa. To shirkar su fa ta hi yar dama-dama bisa ga shirkar mushrikan zamanin ga. Shirkar mushrikan yau ta fi ƙarfi bisa ga shirkar su. Waɗancan da kuke ji ana faɗi, Abu Jahali, Abu Lahabi, Walid bin al-Mughira, wane ne, Abu Talib, don mushrikan nan da kuke ji, shirkar da suka yi bata kai ga shirkar da mushrikan yanzu ka yi ba. Wai saboda mi? Saboda al'amura guda biyu. Akwai al'amura guda biyu da ke nuna haka. Abu na farko, su mushrikan farko waɗancan na lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam, ina nufin mushrikan farko na al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam, ba su yin shirka, ba su kiran wani Allah, ba su kiran mala'iku ko waliyai ko gumaka tare da Allah, ba su haɗa su da Allah. Sai cikin wani hali ba su haɗa su da Allah sai in suna cikin halin lahiya, sai ana zaune lahiya. In ka ji mushrikin harko ya kira wani wanda ba Allah ba, to lahiya lau ake. Tsanani bai zo ba, bala'i bai zo ba. In bala'i ya zo, za su mai da kiransu zuwa ga Allah, sai su tsarkake Allah da bauta, shi ɗaya suka kira. Waɗancan mushrikan kenan. In ba bala'i su yi shirka da Allah, su kira wani Allah, gumakansu, waliyansu, da duwar watsu da gumaka da mi, duk za su kira. Amma idan bala'i ya zo wanda ya kai bala'i, duk sai su manta da su, sai su dawo ga Allah. Allah ya hakaito wannan, ya faɗi, Allah ya faɗi. Allah ce idan cuta ta same ku, ku mushrikai, waɗancan lokacin da Ƙur'ani yake sauka, a cikin gulbi kun ka ga ruwa suna tasowa suna so su haɗe ku su laƙwame ku da jiragen ku, duk waɗanda kuka kira waɗanda ba Allah ba sai su ɓace muku, sai ku mance da su. Ba wanda aka jin wani Allah ga baki ne, duk an manta da su. Amma lokacin da sun ka dawo su ka ɗora kiran Allah, to in Allah ya tserar da su sun ka hita cikin ruwa, yace kuma sai ku kau da kanku daga Allah ga da kun ka kira da kun ka ga bala'i, sai ku koma zuwa ga kiran waɗancan waliyan da kun ka ga bala'i ba su kun ka kira ba. Sai ku koma zuwa ga kiran waliyai, ku koma ga kiran gumakan duwatsu da itatuwa. Saboda kun ga an tserar da ku, kun kira Allah ya tserar da ku, yanzu kuma sai kun koma ga gumakanku. Kaga wannan aya ta nuna cewa waɗancan mushrikan in sun ga bala'i ya kai bala'i sai su kira Allah. In Allah ya guda musu bala'i sai su dawo ga gumakansu. Haka kuma Allah ya ce, ka ce ku bani labari, in azabar Allah ya zo maku ko kuma alƙiyama ta zo maku bagatatan, shin wani Allah kuke kira? Wa kuke kira wanda ba Allah ba? Shin kuna kiran wani Allah? Ai in kun zama masu gaskiya, wani Allah nan shi ya kamata ku kira. Kamar yadda lokacin da ba ku ga tsanani ba kuka kiran wani Allah, ai kamata yi lokacin da azabar Allah ta zo muku, ko lokacin da kuka ga alƙiyama ta zo, bala'in alƙiyama ya zo, Kamata yayi wannan lokaci ku kira waɗannan da kuke kira da ba Allah ba, in kan kuna da gaskiya wajen kiransu. A'a, Allah ce shi dai kuke kira, shi ɗin dai na za ku dawo ma. In kun ka dawo mishi, shi ko Allah sai shi kuranye muku abin da kuka kira ne na bala'i zuwa gare shi in ya ga dama, sai ja yi maku. Saboda shi ko Allah duk lokacin da ka huskanto shi zai huskance ka. Kun dawo ga Allah, kun kira Allah, in ya ga dama sai ya jaye muku bala'i. Sai ku mance da waɗanda kuke tarawa da Allah, ku manta da su gaba ɗaya. Amma kuma in bala'in ya gushe, sai ku dawo ga gumakanku. Haka kuma Allah ya ce idan cuta ta shahi mutum, aka sa mai talauci, aka sa mai tsananin rashin lafiya, aka sa mai wani irin bala'i, sai ya rinka kiran Ubangiji ne yana mai komawa zuwa ga Allah. Sai ya koma ga Allah, ba ya dawowa ga wani Allah sai in bala'i ya gushe. Haka kuma Allah ya ce idan gulbi taguwar ruwa ta ɗora zo musu kamar ainihin kamar inuwa giragizai ta ɗora zo musu taguwar ruwa, ga ta nan za ta zo ta halaka su, ta laƙume su da jiragensu, sai su ɗora kiran Allah suna tsarkake kira gare shi. To ‘yan musulmi, wanda ya fahimci ga matsalar wadda Allah ya bayyana ta kwattafilla a cikin littafin shi, cewa mushrikai waɗancan da annabi ya yaƙe su sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi suna kiran Allah, suna kiran wani Allah, amma cikin wani hali, in ana lahiya lau, firraha'i, in ana lafiya lau, in ana cikin ni'ima, sai su kira Allah, su kira wani Allah. Amma a cikin tsanani da musiba ba su kiran kowa in ba Allah ba, shi kadai. Sai su mance da allolinsu waɗanda suke bauta ma. To daga wannan ne bambanci sai ya bayyana tsakanin mushrikan wannan zamani da mushrikan farko. To in mun fahimci wannan matsala sai mu ce kenan da mushrikan yanzu da waɗancan mushrikan na da wahi tsananin shirka. Shirka wa ta hi sauƙi tsakanin mushrikan da da mushrikan yau? Shirkan na yau ta hi tsanani. Shirkan yau ta hi tsanani. Saboda su waɗancan mushrikai duk shirkar da suka yi ba su shirka ga rububiyar Allah, ba su shirka da Allah ga rububiyar shi. Amma su waɗannan mushrikan su yi shirka ga uluhiyyar Allah, su yi shirka ga rububiyar shi. Su ce Allah ka ba su ɗiya, gausi ka ba su ɗiya, gausu ka yi musu ruwa, gausi ka ba su kuɗi, gausi ka yi musu kaza, gausi ka yi musu kaza. Kaga sun shiga cikin rububiyar Allah kenan. Kaga shirkar ta taka bisa ga shirkar na farko, amma na farko ba su yadda da akwai wanda ka gudanar da wani abu ba in ba Allah ba, mai kashewa, ba mai rayarwa, ba mai azurtawa, ba mai talautawa in ba Allah ba. Haka mushrikan farko suke. Amma na yanzu sai sun ka game da rububiyyar da uluhiyya, ba wanda sun ka bar ma Allah. Shirka a rububiyya, shirka ga uluhiyya. Ba su ɗayanta Allah da ayyukan shi ba, bale su ɗayanta Allah da bautarsu, da bautar da suka yi ma Allah. Yawa musulmi, al'amari na biyu wanda ka nuna mana shirkat waɗanga mushrikan na zamaninmu na yau ta fi tsanani bisa ga shirkan waɗancan mushrikan na farko waɗanda annabi ya yaƙa. Abu na biyu da ka nuna mana haka, sai mu ga cewa na farkon waɗanda suke kira tare da Allah wasu mutane ne na ƙwarai, makusanta a wurin Allah. Daɗa in ma ba annabi kamar masu kiran annabi Isa, wasu annabawa ne suke kira.
Ko kuma suna kiran wasu waliyai na kirki, ko kuma suna kiran mala'iku. Kaga ai Wadda da Yagusa da Yauka da Nasara ai duk mutanen kirki ne, waɗanda mushrikan harko suke bauta ma. La tazarunna alihatakum wala tazarunna waddan wala suwa'a wala yagusa wa yauqa wa nasra. Duk mutanen kirki ne ai, ba ɗan iska cikin waɗanga. Kaga mutanen harko, mushrikan harko waɗanda suke tarawa da Allah mutanen ƙwarai ne, daga annabawa sai wasu mutanen kirki, sai mala'iku. Akwai masu kiran mala'iku suna bauta musu, ko kuma su ɗora bauta ma itatuwa. Icce mutum zai ta ya samo cikin daji ya ci kai wanga icce ko saba ma Allah ba a taɓa yi wurin shi ba, sai ya sassaka Allah. In ya sassaka Allah sai ya kawo ya ajiye ya rauka bauta mishi. Ko can cikin dokar daji ya samu wani dutse, kai ai kila dutsen ga ko wani bai taɓa tahowa wurin shi ba, balle har ya saba ma Allah wuri ne, sai ya ɗauki wannan dutsen ya taya mai da shi Allah. Waɗanda suke duk masu ɗa'a ga Allah ne. Icce mai ɗa'a ne ga Allah, dutse mai ɗa'a ne ga Allah. Dukan su tasbihi suka yi ma Allah, ba Ƙur'ani ya faɗa ba? Duk suna tasbihi ga Allah, duk masu ɗa'a ga Allah ne, ba masu saba ma Allah ba ne. To amma mushrikan yauha waɗanne ne suke kira suna bauta masu? Wasu mutane ne da suka fi kowa zama fasikai, kafirai, 'yan ta'adda, 'yan yaudara, wasu ma 'yan 419 na kamar su Tijjani. Kaga Tijjani ɗan 419 ne, kuɗin jabbu yake yana cutar mutane. A kan shi wani basarake ya kore shi da garin shi. 'Yan ta'adda suke bauta ma. Duk fajirancin da suka yi da gare su suke gani. Zina, sata, shan giya, duk da gare su suke gani. Amma kuma suna kiransu suna bauta masu. To wai da wanda ya bauta ma mashayin giya ko mazinanci ko wani maɓannaci da wanda ya bauta ma annabin Allah, kaga dai duk kafirai ne, amma wahi sauƙi sauƙi, ai duk kafirai ne, amma sauƙi sauƙi na hankali. To wancan da ya bauta ma annabi Allah ya ɗan yi hankali yayi. Bisa ga wanda ya zo ya bauta ma ɗan 419, kamar irin Ahmadu Tijjani, ɗan 419, mayaudari, mai kuɗin yaudara, mai kuɗin jabbo. Waɗannan da suke ƙudurta wa salihai mutane, suna itikadin salihan mutane cewa ana samun alkhairi gare su, da wanda bai saba ma Allah, kamar irin dutse ko icce, ai ya fi sauƙin shirka bisa ga wanda yake yana ana ganin fasikancin shi ga fili, suna shaida aka haka. Ai wanda ya bauta ma duci, wanda duci bai saba ma Allah, wanda ya bauta ma icce, wanda icce bai saba ma Allah, ai ya fi sauƙi bisa ga wanda ya bauta ma Tijjani ɗan 419. Ya fi sauƙi yayi. Wanga macuci ne ka bauta ma, wanga kuma bai taɓa saba ma Allah ba. In ta sauƙi da zai ci, amma dai ta hukuncin kuma shirkai waɗanda gaba ɗaya wa man yushrik billahi fa ka'annama kharra minas sama, kuma Allah ya haramta mishi aljanna. Wa man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Duk ɗaya ne ga rashin shiga aljanna da shiga wuta. Amma in ta ɗan hankali da ta a ce wanda ya bauta ma abin da bai saba ma Allah ba, ya fi wanda ya bauta ma wanda yake saba Allah da ya aikin shi. To idan ka tabbatar da cewa waɗancan mushrikan waɗanda manzon Allah ya yaƙe su sun fi ingancin hankali, hankalinsu ya fi inganci, Kuma shirkar su ta yi sauƙi bisa ga waɗannan. To akwai wata shubha wadda take ɗaukan mutane cewa su suna cewa su mushrikan yanzu, ai waɗancan da Alƙur'ani ya sauko yana magana a kansu masu bauta Malata da Uzza da Manata, ai duk waɗancan ba kirkin sai aka bauta musu ba. To suna cewa ai waɗancan da ayoyi sun kasauka a kansu mushrikan nan da ke bauta Malata da Uzza da Manata da sauran gumaka, ai ba su kalmar shahada. Yosi aka ɗaukan mutum mai sallah, mai azumi, mai kalmar shahada, mai la ilaha illallah dare da rana, a daidaita shi da wanda ka bautan Lata da Uzza. Kaga ga shubha ce ko? Wanda yake in ba hankali gare ka da ilimi ba sai a ruɗe ka daga shubha. To lalle ha ba a kyauta ba. Yanzu wanda ka cewa la ilaha illallah dare da rana, aka ɗauka shi a haɗa shi da mai bautan Lata da Uzza da Manata. In ba ilimin addini gare ka ba ana iya ruɗar da kai da wannan shubha ce. Sannan ai suna ƙaryata manzo Allah, su ba su yarda da manzo Allah ba. Waɗancan da Ƙur'ani ayoyi na shirka sun ga sauka a kansu, ai ba su yarda da manzon Allah ba, sun ƙaryata shi. Ba su kalmar shahada, ba su yarda da manzon Allah ba, sun ƙaryata shi. Sannan suna musun tashin alƙiyama. To abin da abin fahimta a nan, cikin shirka 10 in kai yi guda da kai da mai 10 duk mushrikai kuke, kuma duk masaukin ku guda a wutar jahannama. Duk guda ne. Ko su gaskanta da sun kai manzo Allah gaskanta ta? Kalimar da suka yi ta shahada kalima ta, kalimar shahada bararoji ce. Kalimar shahada mushriki, kalimar shahada bararoji ce. Ba su san ma'anarta ba. Ai kalimar shahada la ilaha illallah tana da sharuɗa guda bakwai, manya-manyan sharuɗa. Akwai wasu da suke allake da wannan, dole sai sun cika. In babu waɗannan sharuɗan, kalmar la ilaha illallah banza ce, ba kalma bace ba. To don suna la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah, ka tutu Shehu Ahmadu Tijani, ina ruwan la ilaha, mi amfani la ilaha illallah dinga? Kana cewa la ilaha illallah kana walwale da. Ai musulunci kalmar la ilaha illallah tana da nawaqidu kamar yadda alwalaka take da nawaqidu. In kai yi alwala ka zo kai yi fitsari, kana da alwala? Baka da alwala. In ka ce la ilaha illallah ka kira wani Allah, la ilaha illallah duka da kare, baka da ita. Musuluncin ya warware. Ba wai da ka ce la ilaha illallah garanti ne shikenan ka shigo musulunci kuma ba kai ta ba. Kana iya faɗin ta yanzu kuma ka ta da gare ta yanzu. To ka ci suna wai waɗancan mushrikai sun ta manzo Allah, su Abu Jahali, su Abu Lahabi, su Abu Talib, su wane ne? Ai sun ta manzo Allah, mu ko ba mu ta manzo Allah ba. To hadisi nawa aka kawo mana manzo Allah ka ta? Ka gaskanta manzo Allah ga abin da ya maka daɗi ga rai ko? Ka mai da addini zaɓi son ka sai wanda ya ma daɗi. In an kawo ma maganar manzon Allah, annabi sallallahu kai naɗi kaman mi da alkibba kaman mi, annabi ya ce sumu li ru'yatihi wa abdiru li ru'yatihi, kace wanga ban yadda ba. Sai sarki ya ce kai dan sarkin uwa, wa sarki, wa sarki wayika, wa aiko ma sarki, wane ne ya aiko maka sarki? In ka ce la ilaha illallah, sarki rasulullahi kaka ce koko Muhammadu rasulullah? To a ce Muhammadu rasulullah ya ce sumu li ru'yati wa abdiru li ru'yati, kai ko ka ce sai sarki ya ce, wane ne sarkin? Wane ne sarkin? Wallahi in kun ji wani jawabi da wannan sarkin na gargajiya yayi, wallahi sai ya ba ku bakin ciki da abin dariya da abin haushi. Akwai wata shekara da ya faɗa, ya ce ai ganin wata kamar yadda ka san al'amarin ƙwallo ne, shi dama ɗan ƙwallo ne kun sani.
Yace ko da an jefa ƙwallo ga raga, in alƙalin wasa bai busa ba, ba ci ba ne. Ko an ga wata in sarki bai ce ba, bai wata ba ne, ba azumi. Kai dan ƙwallo ka maida muna addini ƙwallo don ɗaya kana wawa kuma mu bika don ka mai da mu dabbobi. Wallahi ƙarya ka kai, ƙarya ka ba ƙarya take yi. Wallahi ba ka bai da mu addinin muka mai da shi ƙwallo, wallahi ba ƙwallo ba ne. Yadda manzon Allah ya ce haka za mu yi, ko ka mutu ko ka yi rai, ko ka kashe mu ko ka bar mu, wallahi yadda manzon Allah ya ce haka za mu yi. Manzon Allah bai cewa sumu li ru'yati wa abdiru li ru'yati, kai ko kace sai ka yadda, kai da awwa faɗa mana kowa kake. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Sadda an ka saukar da ita a haihe ubanka da kakanka, a haihe su, bale haihe ka, bale ka ce addini bai cika sai ka ce kai da awwa, kai da awwa sai ka ce. Faɗa mana matsayinka a cikin addini, faɗa mana matsayinka a cikin addini wanda sai ka ce sannan addini kai. Wallahi in kana bin addinin ka bi, wallahi in ba ka bi kuma wallahi ka bari mu bi, ko ba ka bari ba bi za mu yi. In ma ba ka zama cikin ƙasar Allah da aka yi manzo Allah da ba za ka tashi ka bar ma Allah ƙasar shi. Maza ka bar ƙasar Allah, ka zama mu mutane bala'i, ka zama ma mutane a bala'i, ka zama ma addini bala'i. Yanzu abin mamaki, wani yake bani labari shekaran jiya, ya ce wai in ka ɗauka kabu kabu ka ce kai ka gidan baban Debora, wai ya san inda zai kai ka. Baban musulmi kuma baban Debora. Ya ce kabu kabu ka ce Deborah House, wa shi kenan ya san inda zai kai ka. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me gama ka da Debora? Me haɗin ka da ita? Wata magana mai ban tausayi da yayi, ya faɗa yake cewa wai yana ishara ga cewa akwai wani yake cewa kamar ko kangararre ko tsanbarki, kila wani suka saurara sun ji wanda ya ce a tsabibi kwamitinmu na ganin wata na ƙasa ya zo ya zauna da shi, kuma wai ba kunya ba tsoron Allah ya zauna ya lema ƙarya, kuma ƙarya ta yi. Ya ce wai kwana uku ana zuwa dubin wata tare da kwamitinsu kuma ba ga wata ba. Ƙarya hata ya lema, dama ɗan gargajiya makarici ne. Ya ce wai kwamitinsu na ganin wata ya zo, an ka zo kwana uku ana dubin wata ba a gani ba tare da mutanenmu. Kuma bisa ƙarya, mu mun san sun zo suka zauna da mu, suka ce suna so su yi mana muhadara su gwada mana wanda aka ganin wata. Na ce a'a, abinda nika so ku ɗauko littafanku ku zo mu zauna mu yi karatu. Mu manzon Allah ya koya mana ganin wata, wani bai sai koya mana ba yanzu. Amma in kuna gani ba daidai muke ba, ku ɗauko littafanku ku zo mu zauna. Tun ran nan sun dawo wurin ga, ai ba su dawo ba. Kuma alhamdulillah lokacin da suka zo akwai mutane masallacin ga heri 100. Don lokacin nan sun akwai wasu da suka zo ziyara ta gaiso sallah. Lokacin nan akwai su Malam Bashar ɗan fili ya kwasu jama'a sun zo, da wasu jama'a haka sun ka zo tare da su an ka zauna, sun san alƙawalin da an kai da su kuma ba su dawo ba. Amma ka ji wannan sarkin na gargajiya ya zauna yana lema ƙarya a cikin fadar shi, yana lema mutane ƙarya. Wai an zauna da wannan malamin kwana uku ana zuwa da shi, ran da watan su yake 29 suka ce sun gani, sun kai sallah ran 30 ga wata. Ranar 30 ga watan mu su ko suna da 20 da 31. An ka tahi tare da mu mutanen mu wai wurin dubin wata, ba ga wata ba. An ka koma rana ta biyu, ran da muke da 22, su ko suna da 21, kuma ba a ga wata ba. Shi ko sakataren shi abin da ya ce an ga wata da ƙyar, amma shi ya ce ba a ga watan ba ba. Tun ƙada walwala. Wahum fi qaulin marij. Da ma mara gaskiya bai magana guda. Sunna ita a guda, abin da malamin Sokoto ya faɗi, abin da malamin Bauchi zai faɗa kenan, inda na sunna ne. Abinda malamin Najeriya ya faɗi, shi malamin Saudiya zai faɗi, in sunna ce. Sunna ita ba ta bambanta, san rai da bidiyoyi suke bambanta da ra'ayoyi. Amma ma abin da ya ce za su bar cewa a dubi wata don In sun ka ce a dubi wata, ƙauyawa suna cewa sun ga wata, don haka su tsaida abin ga kwamitin su iyaka in an ce an gani in haɗi, in mutum ya ɗauka oho, in bai ɗauka ba oho. Wai barin cewa za su yi a dubi wata. Cewa barin za su sa, wai in ya ce a dubi wata 25 ga wata sai an zo an ce mai an ga wata. Kaga ba ya ɗauki duk mutanen Najeriya makareta ba kenan, ko mutanen duniya? Shi ɗaya addaidai, kowa makareci na. Kai wanda ya ɗauki uwayen shi karkatattu, wa bai ɗauka karkatacce? Uwayen shi da sun kai sarauta ya ɗauka duk ba su addini ba. Shi wanda ko a hadari bai iya karatu ba, shi ya ɗauka ya sa addini. Kai yanzu tsugunnin ka baka iya hadari ba, kaka ce ma sarkin musulmi Ibrahim Dasuki jahili. Kaka ce ma Muhammadu Maccido jahili, kaka ce ma Abubakar na uku jahili, kaka ce ma Hassan dan Ma'azu jahili, kaka ce ma sarakunan musulunci su Muhammadu Bello jahilai. Kai addaidai, kai da ko a hadari baka iya karantawa, kai da jahilci, jahilci har yana zuba ga jikinka. Kai adda dama kai magana ga addini, har jahilci ka kaba yake ga jikinka. Ga jikinka ka kaba jahilci ka zuba. Duk wanda ka ganin ka ya san jahilci na zuba ga jikinka. To ina ka gaure mu kuka soki waɗanda sun gabace ka, in dai ba lalacin ka yawa ba. To yanzu abin da ya faru bariya ya isa ya ƙaryata shi ko bai isa ba? Yanzu bariya ba bara ba. Tun da watan azumi, watan Sha'aban na bana 29 yayi ko? Kuma tun da la'asar, ba la'asar Saudiya suka ce sun ga wata. Saboda haka an ka zo shi ma ce an gani. Sai an ka ɗauki azumi tare ko? To amma bara da an kai dubin wata ya ce a dubi wata 29 ba gani ba. Don Allah duk Najeriya ko ina ne akwai wanda ya ce ya ga wata? Sai da azumi ya cika watan Sha'aban ya cika 30 muka ɗauki azumi tare da shi ya sani. To in ƙarya muka yi shi misa ba a yi ƙarya ba. Amma saboda ƙaryar shi, saboda bai san darajar mutane ba, bai san girman musulmi ba, ya ce wai in ya ce a dubi wata ran 25 wai sai an zaka an ce mai an ga wata, don ya mai da mutane makaryata, ka mai da mutane wulakantattu, kai aka bauta ma ba Allah ba, waƙa zuwa ya ce 25 ya ce maka ya ga wata, dan dai kada azzalimi, makiyin Allah, makiyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya isa ba musulmi ga ƙaryar da kai maka. Ya yi mana ƙarya ko bai mana ba? Ya ce in ya ce a dubi wata 25 sai an zo an ce mai an ga wata. Kuma ƙarya ta ya kawo musulmi. Ka zamu musulmi duka ce musu maƙaryata don ɗai kana azzalimi. Wa musulmi kazafi? Wato kenan a do ƙasashen duniya Niger ɗaya ce aka gauta, to Niger ba musulmi ba ne, musuluncin Niger sarkin musulmi aga Niger ko ba sarkin musulmi gare su ba? Suna ga mai martaba sarkin musulmi. Kuma suna da malamai na addini, ba jahilai ba ne ba. Sai daga baya ce sai kuma Mali ya mance da Afghanistan waɗanda suke 'yan tsatsauran ma ra'ayin addinin musulunci. Ran Lahadi da mun kai sallah an nuna sallah su ranar kun gani ko ba gani ba? Afghanistan ita da Sokoto wahi. Afghanistan radda mun kai sallah ranar Lahadi ranar sun kai sallah. Amma ce duk ƙasashen duniya babu inda aka yi sallah in ba waɗanda sai Niger, sai Mali, sai yammance da Afghanistan. Da wasu ba ƙasa sai waɗanda bai sani ba ko bai faɗi ba. Kai wallahi in kana addinin ga kai shi, in ba kai shi ka bar shi, wallahi ba ka iya bata mana shi. Ba ka bata shi wallahi. Ba ka iya bata mana addinin ga in kana yi kai, in ba kai ka bari. Yaushe aka zama ana mutane ƙarya? Kuma inda an ka hito in mun ka ce hisabi yaka aiki da shi ba falaki ba, ɗan falaki ne, mallamin falaki ne, ‘yan falakin nan ya ce wai abin da ya sa wai an taho wurare guda huɗu an ka haɗa mana wurare biyar an ka ce mana an ga wata. Sarkin Kabin Yabo ya bugo min ya ce an ga wata. Na ce ba mu karɓa ba. Haka faɗi ko faɗi. Cewa ɗaya ce ba mu karɓa ba. Haka ya ce masarki, shi da baki ne ke cewa abin da ya ce masarkin Kabin Yabo kenan. Ya ce ko bincike ban buƙata don ba a haihi watan ba lokacin. Washi ya dalili shi. Ɗan hisabi sun ce ba a yi shi ba. Don haka ko sarkin Kabin Yabo ya ce an gane, ya ce ba mu karɓa ba, ba mu yarda ba. Ya faɗi wasu rairai guda biyar ya ce duk sun ke sun gani, duk ba mu yarda ba. Yanzu ka yana ƙarya yana gatana. Wani ya ce an ka ce, wani ya ce ya ga wata, aka ce na gani, ya ce nan arewa. Wani ya ce ya ga wata, aka ce na ce nan kudu. Wani ya ga wata, aka ce na gani ce nasar. Wani ya ce ya ga wata, ya ce kuma gabas ya ga wata. Ka ji yadda ya kame da mutane dabbobi. Wa abbai san wata ba?
Wa bai san inda aka dubin wata ba? Yaro ɗan shekara 10 bai san inda aka dubin wata ba. Gaba zai ka dubin wata, yaro ɗan shekara 10. Haka kai zuwa kana mutane gatana don kana sarkin gargajiya, sarkin gargajiya, sarkin gargajiya, ka zo kana mutane gatana. Ina ruwanmu da gatana ka? Ɗan gargajiya hake, sarkin gargajiya hake, ba sarkin addini kake ba. Muna godiya ga Abubakar Jibril, yace shi wallahi bai yarda da sarkin musulmi na ba, shi aure ne ba sarkin musulmi ba ne. Ku saurari huɗu ba satin da ya hurci ta Abubakar Jibril. To musulmi suna zama ba su da sarki kenan. In bai yi hattara ba za mu zo mu zauna mu naɗa Abubakar Jibrin shi ne sarkin musulmin mu. Shi da in an ce an ga wata bai jayayya. Kuma mun san ba jahili ba ne. Kuma ba mu zama kara zube. In kana bin Allah ka bi, wallahi in baka bi addini ba, in baka yi hattara ba sai mun canza ka. Don ba mu zama haka nan kara zube, jahili, ɗibgagge, na kashi da gatari, yana muna wanda ya ga dama, yana muna karan tsaye ga addini. Kai muna karan tsaye ga addini. Kai na wulaƙanta muna addini, karan tsaye ga addini. Wallahi ba za mu ƙyale ka ga wannan ba. Don haka muna kira ka gyara tun mutane ba su fahimce ka ba. Wallahi in kowa ya fahimce ka, ka sani ba ka koma shiga gaba ka ce mutane kai kaza ne. Ba ka komawa. Don haka in baka yi hattara ba, za mu zo mu taru mu ce Abubakar Jibrin shine sarkin musulminmu. In baka yi hattara ba sai an yi haka ne. Amma ba mun ce an yi ba, amma muna yi ne don ka gyara. In ko baka gyara ba, insha Allah Allah zai gyara ka. Don wallahi addinin bai wulaƙanta a wurinmu. A ce bakin wuta ya mutu gare mu, wallahi ba mu yarda da wannan. Insha Allah ba mu yarda da bakin wuta ya mutu gare mu. Yadda an ka yi shi can inda aka yi to haka za mu yi shi. Ba mai canza muna addini. Abubuwa sai ka ji kalmomi na hito, wai yanzu shin Annabi sallallahu alaihi wasallam a ranar alkiyama me zai ce in ya zo ga tarki alkausara, in ya zo wurin tsallaka siradi, me yake cewa? Allahumma sallim sallim. Yace sai in tsaya can in kalli siradi, yana cewa Allahumma sallim sallim, Allahumma sallim sallim, Allah ka tsere da al'ummata. Amma ku ji wani jawabi da yayi, yace wani daɗi da nuka ji ana cewa ana ɓaci na, ana ranar alƙama, sai a kwaso aladaku a zuba mini, sai in tahi ne muku gwalo. Wai shi wai ne muku gwalo. To wanda ya kula da al'umma ta shi ka cewa ya tsire bare ne musu gwalo. Annabi gwalo ya kai ma al'umma ta in ya hita, ko neman Allah ya kai tsire da al'umma shi. Tun nan ka nuna shugabancin ka ba irin shugabanci da musulunci na ba. Tun da haka ka neman ka tsira, ka komo kana yi muna gwalo, ka nuna ba ruwan mu ka da ba ka ruwan mu da kai ba, ba ruwan mu ka da mu kenan. Yadda ka wulakantar da mu nan duniya, haka nan kaka so wai ka tsira ranar alkiyama ka wulakantar da mu. To insha Allah kai za mu cinka. Insha Allah kai za mu tsallake mu cinke ka. Amma mun fi son mu tsallake tare da kai mu. Mun fi son mu tsallake tare da kai, ka gyara mu tsira tare da kai. Haka mun ka hiso. Amma in abu ya buwaya, muna so mu tsira mu barka. In abu ya buwaya, amma mun fi son mu tsira tare da kai. Saboda haka mu ba ƙiyayya muka yi da kai ba, son ka muka yi. Muna son ka don ka dawo akan gaskiya. Ka hita batun arnan nan. Ba ka da daraja, arna ba su darajar daka. Man yuhinillahu fama lahu min mukrim. Allah ɗaya ke girmama mutum, wallahi arnan nan ba su da darajar da za su baka. Ba su da girman da za su baka. Ka dawo ka bi Allah kawai, ka girmama Allah. Nahnu qaum a'azzana Allah bil islam wa mahma ibtaghayna al-izza min ghayrihi azallana Allah. Umar ibn al-Khattab yace mutane muke kaskantattu ba kowa ba. Amma da mi Allah ya girmama mu? Da musulunci. Yace duk lokacin da muka nemi girma ga wani wanda ba musulunci ba, wallahi Allah zai kaskantar da mu. Gaskiya ne ko ba gaskiya bane? Mutanen da sun ka nemi girma ga wani abu ba musulunci ba, Allah ya kaskantar da su ko bai kaskantar da su ba? Ya wulakantar da su ko bai wulakantar da su ba? Yau duk sarakunan da sun ka hurce, wane kuke da tarihin an jehe shi? Wane kuke da tarihin an yi mai kuwa? Duk tarihin shugabanni na musulunci da sun ka hurce, wa kuke da tarihin an jehe shi an yi mai kuwa cikin sarakunan da an kai a nan Sokoto? Kuna da tarihin an jehe wani? Kuna da tarihin an yi ma wani kuwa? Yau gidan shehu aka kai duwatsun da an ka jefa, wani ya ce tifohi ne. Tihohi. Kuma saboda mi? Saboda an samu ɗan goriba mai jama wata jifa. Ɗan goriba ka samu, Muhammadu Bello, ka samu ɗan goriba ne. Ka samu kan ɗayan ƙwarai, amma ɗan goriba ne mai jama wata jifa wannan. Don haka Allah ya wanke shi daga wannan gidan. Allah ka wanke shi.
Allah muna roƙonka duk wanda ba ruwa ne da addininmu, ba ruwa ne da jama'ar musulmi, bai tausaya muna, bai ganin tausanmu, babu ruwa ne da a halaka mu da a kashe mu da mu rayu da mu mutu duk ɗaya gare shi. Allah duk wanda a haka na Allah ka canza mana shi. Allah ka kawo mana canjin shi. Allah duk waɗanda sun ka tahi neman wani abu, Allah ka san manufarsu kuma ka san abin da suka nuhi. Duk wanda bai da alkhairi, Allah ka dawo da shi da hasara da bakin ciki. Duk wanda ba alkhairi ya kashe bai da ne alkhairi gare mu, Allah ka sa ya dawo mana cikin bakin ciki. Allah ka sa Sakkwato ta buwaye shi shigowa ya dawo wulakance. Duk wanda ya tahi neman wani abu ba bisa ga addini ba, ba bisa ga yana son talakawa ba, ba bisa ga yana son musulmi ba, ya yi ma musulmi wulakanci. Kai jama'a ku ce alhamdulillah. Godiya ɗaya bisa gare mu, mai ma Allah. Addu'o'in da musulmi kai alhamdulillah Allah karɓa, ba zan ce komai ba yanzu. Amma alhamdulillah kun ga Allah ya karɓa. Abinda ke saura gare mu yadda Allah kai karɓa addu'o'in ga namu, Allah muna roƙonka Allah ka ba mu istiqama. Allah ka ba mu ikon gode maka da wagga ni'imomi da kake mana. Allah abubuwan da kake mana sun fi ƙarfin abin da muka yi na da'a gare ka. Allah ka mai da mu masu da'a da biyayya gare ka. Bai wa da kai mana Allah ka ba mu ikon gode mata. Kuma Allah ka ƙara mana ita. Duk wanda ya ɗauko ƙiyayya akan addini ya aza mana, ya Allah mun bar ƙiyayyan nan gare ka. Allah mun bar ka faɗa da shi. Wa kafallahu almu'minina alqital. Allah mun bar ma faɗa da shi. Allah duk wanda ya ɗauko kafan zuƙa ya aza mana akan bin sunnarka, ya Allah mun barka da shi kai faɗa da shi. Allah mun roƙe ka kai isan muna bisa gare shi. Allah kai muna maganin shi. Allah duk abin da ke gare shi in mulki ne Allah ka kare mulkin shi. Allah in kuɗi ne Allah ka tarwatsa kuɗin shi, Allah ka wace su. Allah in jama'a gare shi Allah ka tarwatsa jama'a, Allah ka mai da su ɗai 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 kamar kuɗin kiɗi. Allah ka wace al'amarin su ka tarwatsa su ya Allah. Allah ka tarwatsa su. Duk wanda ya tara mutane don a yi mana wulaƙanci akan addini ya ci amanar mu, ya Allah muna roƙonka mun barka da shi. Allahumma kfinahu bima shi'ta. Allahumma inna naj'aluhum fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma alayka bihim. Allahumma dammirhum. Allahumma zalzilhum. Allahumma alqi fi qulubihim ar-ru'ba. Allahumma anzil musibataka alayhim. Allahumma fa'al bihim kama fa'alta bi fir'auna wa qaruna wa haman. Allahumma fa'al bihim kama fa'alta bi samud qaumi salih. Allahumma fa'al bihim kama fa'alta bi adin qaumi hud. Allahumma fa'al bihim kama fa'alta bi baqiyati al-kuffar. Allahumma kfinahum bima shi'ta. Allahumma kfinahum bima shi'ta. Allahumma kfinahum bima shi'ta. Allah idonka baya kwana. Allah baka bacci, baka angaje. Allah kana da abin da kaka karya kowane maƙiyanka. Ya Allah ga maƙiyanka nan sun taso mana da faɗa akan addininka ya Allah muna roƙonka Allah ka isar mana gare su. Allah duniyar da suka biɗa Allah ga ka ba su. Allah ka tarwatsa al'amarin su. Allah ka gwada mana sun koma goro ko abin sayin shi. Zaluncin da sun kai mana na dukiyar mu da sun hakwasa suna halakawa, Allah muna roƙonka ba mu yahi ba, Allah ka isar mana. Allah ka isar mana ga kuɗin mu da an ka ɗauka an ka tai an ka halaka an ka ƙone su ga banza. Allah muna roƙonka Allah ka isar mana. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لهم أعمالهم ويغفر لكم يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، اعلموا أن شرك الأولين الذين قاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم أخف من شرك أهل زماننا، وذلك بأمرين.
أحدهما أن الأولين لا يشركون ولا يدعون الملائكة والأولياء والأوثان مع الله إلا في الرخاء، وأما في الشدة فيخلصون لله الدعاء، كما قال تعالى: وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا. وقوله: قل أرأيتم إن أتاكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين بل إياه تدعون فيكشف ما تدعون إليه إن شاء وتنسون ما تشركون. وقوله: وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه. وقوله: وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين. فمن فهم هذه المسألة التي وضحها الله في كتابه، وهي أن المشركين الذين قاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعون الله ويدعون غيره في الرخاء، وأما في الضراء والشدة فلا يدعون إلا الله وحده وينسون ما يدعون. تبين له الفرق بين شرك أهل زماننا والشرك الأولين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. إخوة الإسلام، إن الأمر الثاني أن الأولين يدعون مع الله إناسا مقربين عند الله، إما نبيا وإما أولياء وإما ملائكة، أو يدعون أشجارا أو أحجارا مطيعة لله ليست عاصية. وأهل زماننا يدعون مع الله أناسا من أفسق الفاسقين، والذين يدعونهم هم الذين يحكون عنهم الفجور من الزنا والسرقة وترك الصلاة وغير ذلك. والذين يعتقدون في الصالح أو الذي لا يأسي مثل الخشبة والحجر أهون ممن يشاهد فسقه وفساده ويشهد به. وإذا تحققت أن الذين قاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم أصح عقولا وأخف شركا من هؤلاء، ولهم شبهة هي أنهم يقولون إن الذين نزل فيهم القرآن لا يشهدون أن لا إله إلا الله ويكذبون الرسول صلى الله عليه وسلم ويكذبون القرآن وينكرون البعث، فهذا لا يخرجهم عن دائرة الكفر. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي لكم واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. فصلوا يرحمكم الله.